ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙon ka tabbato mu kan aqidar sunna. Ubangiji Allah, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna, ranar mutuwar mu Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Qiyama Allah muna roƙon ka ya Allah, ɗan mun tashi gobe qiyama ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. A bayan Allah babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka. A muna ci wato ranar Asabar kenan ko? Muna cikin watan Rajab, yana da kwana daidai 25. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1446 ko? Miladiya Annabi Isa 2025, muna cikin watan January. January shi ma yana da kwana daidai 25. Ga munan nan masallaci mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna As-Sihru Khataruhu At-Ta'assun Minhu Kayfiyatu Hallihi. Sihir, eh an ce sihiri safi, khataruhu bi ma'ana yanda yake da ban tsoro. Mu muku bayanin yanda al'amarin safi yake, Allah kiyaye mu da safi.
Amin.
Sa'annan kuma kariya, yanda mutum zai kare kanshi game da safi in safi ya same ka, shi ma mu yi bayani. Yanzu inda muka kai da shi ne, in Allah ya jarrabe ka safin ya same ka, domin Ubangiji Allah ya ba mu labari, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ba su iya su cutar da wani shaida izinin Allah. Ashe idan Ubangiji Allah ya ba da dama komai na iya samun ka. She muka kawo hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ina je Labid kenan Ibn al-Asam yayi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam safi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko Jibrilu da wani mala'ika cikin mala'iku suka zo suka warware wannan safin da aka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai Allah, yanzu inda muka kai shine ayatun tuqra ala al-mas'ur, wanda aka yi masafi. Ubangiji Allah kiyam da masafi, domin akwai mugaye, Allah kiyam da mugaye. An maka safi, she Allah ya kaddara safin ya same ka. To a shar'ance, kamar da na gaya muku, wanga addinin ga ba abin da manzon Allah ya bari fa, bai bar komi ba. Kaman kuna da wani maganan da kuke faɗi, she ku ce wai yayi komi.
Ba wanda ke komi shi manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai al'amarin addini ne, manzo Allah yayi komai. Gwani ne sosai cikin isar da manzancin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya bashi tawfik wurin isar da manzanci. Kai malum mama suka ce da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tafsir min at-tafasir wa tafsir yaqul inna nahnu nazzalna dhikra, musu Ubangiji nazzalna dhikra, mu muka saukar da alqur'ani, wa inna lahu lahafizun ay li Muhammadin lahafizun.
Allahu Akbar.
Musu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala lahafizunan nan bayan Allah, wasu malaman tafsiri suka ce da manzon Allah yake, da manzon Allah ake. Allah ce kun ga manzon Allah la'afizuna, musu Allah su ne masu, mu ne masu kare manzon Allah. Maluma suka ce wani irin kariya kenan? Maluma suka ce la'afizuna ai bi ma'ana za mu kare manzon Allah ya isar da manzancin mu ma ba zai yi, bai yiwa manzon Allah ya kauce wurin isar da manzanci, zai yi shi ne daidai wa daida. Wa inna lahu la'afizun, musu Allah za mu ba manzo Allah kariya. Shi yasa bai yiwa wurin manzanci manzo Allah ya kuskure, ko na farko kenan. Bai yiwa wurin isar da manzanci manzo Allah ya bar wani ya manta bai yi ba. Bai yiwa wurin isar da manzancin nan manzo Allah ya manta ko kuma ya gajarta abin. Wa inna lahu la'afizun, zai isar da manzancin nan daidai wa daida. Wa inna lahu la'afizun, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna lahu la'afizun, shi manzon Allah cikin isar da manzanci, duk wanda yayi ma manzon Allah kariya, she ni Allah na bar an ballo wannan kariya. Eh, ba mai kariya. Shi yasa ku lura ku gani, ko ya aka manzon Allah kariya, sha an tona asirin makareci. Sai ka ji hadisin ga da'ifi ne, hadisin ga bai da rauni, hadisin ga na da rauni, hadisin ga maudu'i ne, hadisin ga da'ifin jiddan. Ko ya kai ma manzon Allah kariya, she an bankaro kariyan. Eh, shi sa maluma suka ce wanga duka yana ƙarƙashin wa inna lahu lahafizun, wanda yake insha Allah ya zo cikin tafsirin mu gobe. Wa inna lahu lahafizun, wanga tafsiri ne daga cikin wa'ansu tafasir wanda maluma suka ce illa anna maluma suka ce ad-damir ya'udu ila aqrab al-madhkur. Wa inna lahu lahafizun ay nazzalna dhikra, wanne fi kusa al-Qur'an. Wa inna lahafizun ay wa inna lil-Qur'ani lahafizun, shi ma tafsirun min at-tafasir wa tafsir yaqul. Shi sa annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallama yayi komi, ba abin da manzo Allah ya bar ma wani. Yau aka kan shigo shi na ga wai an taru daga Bauchi ne ko Kano, wai maulidi ana aikin banza. Ka gani aka tara mutane ana aikin banza.
Dole.
Duk taron sunna wallahi taron aikin banza ne. Wani ya ce sun ci kawo, eh Allah ya ce ma shaidan wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amr. Shata me wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ya kuma yi ma Allah alkawali, ya ce ma Allah wala udillannahum wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allahu Akbar.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allahu Akbar.
Kuma yayi ma Allah alkawari da Allah ce shaidan tafi na tsine maka, she ce ma Allah qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Yace Allah da izzanka la ughwiyannahum ajma'in, she na batar da su baki ɗaya. Na bar su doki salatul fati fiye ga salati Ibrahimiyya. Na bar awayi gari ba su da wani idi da ke da albarka cikin rayuwarsu ya kai idin maulidi. Shine fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Amma ya san ba kowa zai iya ba, akwai Ahlus sunna wal jama'a. She ya ce da ya tuna da Ahlus sunna wal jama'a, she ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin.
Allahu Akbar.
Sai dai wai Ahlus sunna wal jama'a su ne ban iyawa, amma wayannan duk baki da zai maganin su. Shi yasa za ga taru kaga soho ya gaci yana saurayi yana zo da wurin. Kai kanka ka san inda me yake zaune na an gaji. Wa'ansu ma pampas aka sa musu don ba ya tashi aje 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 biya buƙata zo. Allah kiyaye baki ɗaya. Annabi Muhammad yayi komi. Baka da lafiya An maka safi, manzo Allah ya gwada maka ayoyin da in an karanta ka samu lafiya. Daga cikin wannan ayoyin na suratul Fatiha. Ai kun tuna da suratul Fatiha. Mu yi bayani Abu Sa'id al-Khudri, wani bai da lafiya, sarkin gari bai da lafiya, kunama ya halbe shi, yayi rashin lafiya, aka zo Abu Sa'id al-Khudri ya karanta masa Fatiha ya samu lafiya. Shi kansa bayan da aka ba su abin da da ba su za a raba, shi ya ce a'a, mu je wurin manzo Allah mu ji bayanin aikin da na yi ga. Ashe bai yiwa a dora wani aiki, bai yiwa a gabatar da ibada she me she da endorsement Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da suka kai wurin manzo Allah, she manzo Allah ya tambayi Abu Sa'id al-Khudri, wa ma adraka annaha ruqya? Abu Sa'id al-Khudri, wa ya sanar da kai in aka samu matsala haka, in aka yi rashin lafiya haka, in safi ya samu mutum ko mutum ya shiga cikin irin wanga al'amari, ana karanta Fatiha ya samu lafiya? Yan shiru. Manzo Allah ce ai Fatiha na ba da lafiya.
Allahu Akbar.
To don Allah manzo Allah ya nuna maka Fatiha na ba da lafiya, akwai abin da ya saura kuma. Sannan abu na biyu kuma su ayatul kursi. Ayatul kursi shi ma in mutum bai da lafiya ko tsafi ko a'a ya kai bawan Allah, kaka jira ma shi an maka safi. Da ka karanta ayatul kursi, shi Ubangiji Allah ya sauko da mala'iku suna kare ka har da yamma. Yanzu haka zama mun ga duk wanda ya karanta ayatul kursi da safe, mala'iku na sare ka. She yanzu bayan Allah za su tafi, in ka karanta shi yanzu sababbi kuma su zo sun kama sare ka kenan har garin Allah ya waye.
Allahu Akbar.
Ashe da mu bi manzon Allah ba wani shaidani da zai cutar da mu. Kun gani ko? Dan Allah yanzu misali za mu, in dai ka karanta ayatul kursi, mala'iku sun zo su sare ka tun da safe har dare, ko bakin manzo Allah ya fito. Sannan kuma in ka karanta ayatul kursi da yamma, mala'iku sun sare ka tun da dare, tun da yamman na har garin Allah ya waye. Akwai rubutu nan, me za ka yi da laya? Mala'iku sun sauko, me kuma za ka sha? Ko kai ka sha wani abu? Yanzu ga mala'iku suna sare ka, ka sha rubutu, ka sha diabetes, ka sa laya. Shi sa rashin imani da manzo Allah shi ke kawo mana musibun ga. Rashin yadda da Annabi Muhammad shi ke kawo mana musibun ga. Saba da manzo Allah shi ke kawo bala'in ga. Shi sa Allah ya gaya muna, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim.
Allahu Akbar.
Saba da manzo Allah fitina ne, saba da manzo Allah musibu ne, saba da manzo Allah jarabtu ne. Allah ya kiyaye baki ɗaya.
Amin.
Sa'annan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga ga Fatiha, da Fatiha kurin ya isa. Shi aka kara mana kuma da ayatul kursi, ita kuma da ta isa. Shi manzo Allah kuma ya ce man qara'a bil ayatayn min akhiri suratul baqara fi lailatin kafata. Duk wanda in dare yayi, dare haka in yayi, kun ga yanzu haka tun daga bayan la'asar, tun daga bayan la'asar ya shiga kenan. She ka karanta amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. In ka karanta har ka kai ƙarshe, manzo Allah ce a gaya maka kafata, sun ishe ka, komi bai iya cutar da kai har garin Allah ya waye.
Allahu Akbar.
Maye bai iyawa, mai kambun baka bai iyawa, mai hasada bai iyawa, makiri bai iyawa, kai barawo bai iyawa, macuci bai iyawa, kowa bai iya kafa, kunama bai iya cije ka, maciji bai iya cije ka, kazunzumi bai iya taba ka, har garin Allah ya waye. In ba ka son wanne kake so? Manzo Allah ya ce kafata. In manzo Allah ya ce abu ya ishe ka, ya isa ko bai isa ba?
Ya isa.
Manzo Allah ya ce man qara'a bil ayataini min akhir surati al-baqara fi laylatin kafata. Kan haka zan dora. Ƴan wayenmu da ke ƙasar America sun shiga matsala ƙwarai. Yanzu na muku bayanin ga Amerika, duk waɗanda suke cikin ƙasar Amerika ba su da takarda, suna cikin bala'in tashin hankali. To yanzu ya kamata ku koma ga Allah da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Mu nan za mu ringa muku addu'a. Ba ruwanmu ko wane ne kowa, duka za mu gama ku mu muku addu'a. Kai barin gaya muku, hatta wayanda suke da passport, citizenship, da wanda suke da green card, har su ma suna cikin wannan matsala. Domin Trump ya kawo wani law, Ya kafa wani sabon doka, wai sunan shi second look. An baka abu, ka zama ba America, an baka green card, an baka passport, za a koma kuma a maka bincike ko kan a baka na akwai kuskuren da kai. Ka san babban shaidani ne. Shi yasa wanda ya kira ruwa shi zai kare kanshi. Wayan suna ganin tunda suna da passport ya kare, suna da green card ya kare, ana iya kai wani kuskure wurin baka takaddan, amma wannan ofisan nan wanda ya baka takaddan nan shi ya cire ido ya baka. Kun gane? To wai zai sake a sake bincike kuma a ta kiran ka ɗaya ɗaya, sha tambaye ka cikin takardun kan nan rana kaza an maka tambaya kai kuskure ya aka yi kaza, da kai magana in an ga lalle kai kuskuren ne. Malam, akwai wani lawyer da na gani yake ake mai tambaya, aka ce ya iya yi haka nan, ya ce ƙwarai ya iya. Domin ka'idodin ne ka ci jarrabawan sannan a baka. She baka ci duka ba, she aka yi mai aka yi consider ka. To shi wanda bai da consideration ga shi shi ya zo. Shi sa yana iya shafi kowa. Ba muna magana ba ne don mu tsoratar da yan waye, mun gane ko? Muna magana ne don mu san abin da ke gaban mu, kuma Ubangiji Allah ya kare. Shi yasa da masu passport da masu green card da wayanda ba su da takardan, ya Allah kai ne Allah, mun ɗauki dukansu mun sa hannunka. Amma ga inda gizo ke saka, ga inda gizo ke saka. Kaga yanzu ba ku da takarda, kuna neman ku samu takarda, wani na neman ya ɗauko ka tun daga ƙasar America ya kawo ka Ghana. Da Allah macuci ne ko ba macuci ba ne? Mai sharri ne ko ba mai sharri ba ne? To yanzu zaka komo ka hadisan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi manzo Allah ya nuna addu'o'i ya ku wanda kuke ƙasar America, kowanne guda in kai da safe ba iya taba ka, ba kusa da kai har garin Allah waye.
Allahu Akbar.
Wallahi sai dai su kama wani amma ba kai ba. Sai dai su kama wani amma me ba kai ba. Duk wanda ya ce, duk wanda ya hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim so bakwai da safe, wallahi immigration sai su kama wani ba kai ba.
Allahu Akbar.
Duk wanda kake kasa America, in ka kare sallar asuba baka da takarda, sawan kana da takardan baka da takardan, ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim so bakwai, billahi azim, da ikon Allah, gani nan bari nan.
Allahu Akbar.
Su ICE nan shaidu su kama wani ba kai ba. In ka kare kuma ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sannan shi Trump da kanshi shekar ta kuma cewa Allahumma kfinihi bima shit, Allahumma kfinihi bima shit. Ko kuma ai ka san ba shi kai ba ne, suna da yawa da shi da yin immigration na baka san wa zai cutar da kai ba.
Allahu Akbar.
Shi yasa da ka tashi ya ce Allahumma kfinihim bima shit. Misali zan baku, ka fito dole baka ka saura daki, kana cikin New York, kana Bronx, ko kuma kana Ohio, kana Columbus, ko kana Akron, ko kana Atlanta, kana su Sandy Plains, ko kana su Roswell, ko kana California, Los Angeles, ko kana binga, kana Arizona, ko kuma kana irin su Washington, Seattle da ko Chicago, su Illinois, kana wurin nan. Kaga bai yiwa ka saura gida, dole ku fito. To da ka fito zaka je sayan biredi, ko ka fito zaka je sayan wani abin na wani biyan buƙata ko grocery, duka baki da ka ta Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit. Wallahi ba sun ganka su ce maka zo ka bace ga inda zaka sai abin, ka je ka sai ka komo ka shiga gidan.
Allahu Akbar.
Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma kfinihim bima shit. In kai wannan, wani ya ce malam wanga addu'an fa, wani ya zo ya cutar da manzo Allah, Arbad bin Qais da Tufail bin Amr, mutane biyu suka zo cutar da manzo Allah, da suka zo cutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Arbad bin Qais ya ga Tufail, ya ce dan je ni in shagaltar da shi, ina saye gaban shi, ina magana da shi, zan shagaltar da shi, kai kuma ka zo ta baya. In na shagaltar da manzon Allah, na shagaltar da manzon Allah, na shagaltar da manzon Allah, ina cikin magana da shi, na shaka sare shi daga baya. Ya so in ni da kai muka kashe manzon Allah mun futar da kowa, domin manzon Allah ga fitina ne ga al'umma. Kaga muka kashe shi mun ga ko mun mutu ma mun yi suna, domin kowa ya futa. An yi a kashe shi Badar ba samu ba, an nemi a kashe shi Uhud ba samu ba, Khaybar ba samu ba, Khandaq ba samu ba, Khayb abin ga Khandaq ba samu ba, Ahzab ba samu ba, Mustalik ba samu ba, ko ina ba samu. Ni da kai muka kashe shi ko mun mutu ma mun yi suna, mun bar legacy. Eh wallahi babban shege ne.
She zo gaban manzo Allah, shi yana magana, she kuma ga Tufail na baya. Ban sani ko Tufail ke gaba ko gudan su ne, ga gudan su na riƙe da takobi baya, guda kuma na gaba. Manzo Allah bai sa abin da suka zo su mai ba. She guda ya ce manzo Allah zo ka min magana ka gamsar da ni in gane musulunci. Ka ji mayaudari fa. Ya ce manzo Allah ina son ka gamsar da ni, yi min maganganun da zan gamsu ko na karɓi kalmar shahada. Ce manzo Allah ya zo yana mai bayani, yana mai bayani, yana mai bayani. Su biyu ne fa, she gudan ya zagaya baya. Manzo Allah yana mai bayani, she ga ba hankali shi kan she manzo Allah ya ga ina mai bayani amma ba hankalinsa. Da manzo Allah ya juya, she manzo Allah ya ga Tufail yana fama da wuka. She manzo Allah ya ce Allahumma kfinihim bima shit.
Allahu Akbar.
Sai ya wuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah ya wuce, shi Arbad bin Qais da ya koma gida aka tambaye shi, ya Arbad, me ke faruwa? Kan hanya gudan su yayi rashin lafiya, wani tsusa ya ta cin kafan shi, ya ta cin kafan shi, har ya zo zai rube zai mutu. Gidan karuwa ya mutu, kan hanya ya rube ya mutu. Na farko ke. Na biyu, shi wanda ke fama ya sari manzo Allah da ya koma wurin jama'ansa, jama'an suka ce mai ya aka yi baka karbo musulunci wurin manzo Allah ba? Yace ban karbo musulunci, naki musuluncin, ban yadda da musuluncin ba, Muhammadu ma ban yadda da shi ba. Sai ya ce da ubangijin Muhammadu na gabana, she ya fidda baka da kibiya, ya ce lan ramaituhu bi sahmi hada, da she na halbi Allah na kashe. Kagan ya maka kamar kai shakiyi ne, wanga kakanninka ne shikin shakiyanci. Daga wurin nan Ubangiji Allah ya ce ma aradu, girgije aradu, Allah ya ce aradu bi shi, ka ji karar mala, she wuta ya fito daga sama ya biyo shi pap, ya gama da shi da dabban shi duka ya kona. Allahumma kfinihim. Shi sa duk wanda zai dame ka, tun daga Trump da wani Trump da wani aboki ne ko cikin wani unguwa ne ko wani ya dame ka cikin rayuwa, ka ce Allahumma kfinihi bima shi. In su da yawa ne, Allahumma kfinihim bima shi. In kuma shi ne kana son kai gwaninta, Allahumma kfini fulana bima shi. Ya Allah, wani zai dame ni, kuma na zo neman rufasiri kasan America, wani da wani da su dame ni, kan haka Allahumma kfinihim bima shit. In kai addu'an ga Trump duma an kowa ya hau file, kai baka hawa,
Sam. Insha Allah.
bai ganin ka, kan ya ganka a 4 years shi ya kai ya kare.
Insha Allah.
Allahumma kfinihim. Shi sa ga hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim, sannan kuma da hasbunallahu wa ni'mal wakil, sannan kuma Allahumma kfinihim bima shit. Sannan Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Shi ma in ka gama addu'o'in ga, wallahi ba su iyaka. Shi sa duk wani ba Amerika ba Amerika ba, ko kana England ko kana Germany, ana binka da gudu-gudu, yi ta addu'an ga in za ka fita kana yi, kana zuwa kana komowa, kana zuwa kana komowa. Sannan ku bar kuma in kana tafiya, bayan ka yi addu'o'in ga ka kare, she ka bari ka saba da la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Ma'anan la haula wala quwwata illa billah shine ya Allah, ga kasan America banda takarda ana kama mu, ana kame ka haka, la haula ya wa Allah banda dabara, wala quwwata banda ƙarfi, illa billah, kai ne dabara na, kai ne ƙarfi na.
Allahu Akbar.
Ya Allah banda dabara, ba wayon da zan yi in dodge wa'annan ya immigration, banda ƙarfin da in sun zo zan buge su, kan haka banda ƙarfi, banda dabara, banda dabara, banda ƙarfi. Sha Allah tambaye ka to wurin wa kake zuwa? Shi ka ce she wurin ka na zo.
Allahu Akbar.
Sabai suka ce muna zaune da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in manzo Allah bai komi kon yayi fira da mu kaɗan, she ka ji ya ce la haula wala quwwata illa billah. Suka ce muna iya ya faɗi ya fi so dari. Shi san kana zaune ana irin surutun banzan nan ma, ka ta la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa. Ko police ya sare ka kai wani kuskure, kana cikin mota dan sanda ya sare ka yana zuwa, kai kuma ka riga ka san kai kuskure, Ka san sun iya siya. Shi ka ta la haula wala quwwata illa billah. Yaya da ya kai na shega sheka ya wuce.
Allahu Akbar.
Isa wanga ƴan wayenmu da ke kasan America, wanga shine tsaraba kadan da za mu baku, mu kuma ba mu da abin da za mu she muku addu'a. Lokacin da za a yi zaɓen, muna nasiha, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kare mu game da sharri wanga bawan Allah. Amma shi muka samu labari ma waɗansu ƴan wayenmu ma da ke wurin bakake fa suna son ya zo don ya cutar da wayansu. Kaga lamarin baki na da ban mamaki, kasan ba na babanka ba ne, ba na kakanka ba ne, kuma samun wani bai hana samunka. Wallahi duba, in an ɗauki Ghana gaba ɗaya, ba wa'ansu ba, Ghana gaba ɗaya aka ja ka saka cikin America, America bai sanin ma Ghana ta shigo.
Allahu Akbar.
Wallahi a doki Ghana a saka cikin America bai girgiza, bai sake komi, dai ma ya kara ma America kuma wani ni'ima. Amma kaga mutane kaɗan da suka shiga nan, idon su na ja. Kuma kazalika kuntum min qabl, ji haka kuke, baku da takarda, kuka shiga kuka samu takarda. Wani an mai takardan ne, wani ya ci lottery ne, wani ya yi kaza, wani baban shi ya mai, wani kanin shi ya mai, wani an aure shi ne aka kai shi, haka aka yi ma kowa alfarma. Yanzu ya kai kan wani idon ka na ja. To abin da ya sa mafi yawan mu suna wurin nan ba albarka cikin rayuwarsu kenan, hasada da jan ido da maita. Wani yana America na maye ne, maye kuma bai cin kowa, shi ne ci kanshi.
Haka ne.
Kisa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Wanga na baku ne saboda in kamar aka kai maka laya, wallahi sun kama ka su kulle.
Dole.
In ka sha rubutu sun kama ka su kulle. In ka sa kambu sun kama ka su kulle. Kama la haula wala quwwata illa billah, kama la ilaha illa anta subhanaka, aha, da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To nan ga wani ya ce to malam ni yanzu in an kama ni, ka san wani yanzu an kama shi, to kai ma ba a barka ba. Tunda an kama ka kana wurin kana sare ko yanzu wayansu suna sare, suna sare, to kai naka ne la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Manzo Allah ce ba wanda zai shiga cikin kunci yayi addu'an Annabi Yunus face Allah ya fi da shi.
Allahu Akbar.
Sai sa in immigration sun kama ka yanzu, yanzu hakan na bayani ga in sun kama ka, ko kuma a'a kana fama ana zuwa kotu ana komowa, ka ta la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Wani ya ce malam shi kuma fa ga yanda aka yi yasa aka samo shi. Annabi Yunus lokacin da yayi dawa yayi dawa yayi dawa aka samu matsala. To cikin labari mai tsawo sai Ubangiji Allah ya ce to ka ƙyale su zan halakar da su. To amma Allah bai bashi daman bari su ba tukunna. Shi sauri sauri ya wuce. Ina jin mun yi tafsirin a cikin suratu Yunus. Da ya sauri sauri ya wuce, kaga an riga an tabbatar mai an yi azaba, amma Allah bai bashi day da time da zai wuce ba, shi ya wuce. Wannan kurin ya zama mai annoba. Shi sannan son a gaya ku ga duba Allah komi yana son yin she ya sa ka sannan ka yi. Allah bai son abin da bai sa ka ba kai me ka yi. Shi annabi Yunus ya je hau jirgi, da ya hau jirgin ruwa, jirgin ruwan malam shega igiya, igiyar ruwa. Kun san igiyar ruwa? Kun san igiyar ruwa shine in yana zuwan nan irin kumfan da ke zuwan nan, to igiyar teku kenan. Yana iya ya doki jirgin ruwa ya murkushe shi sa kasa. To da igiyar ruwan ke zuwa sai aka ga cewa ya kamata a ringa rage mutane, a rage mutane saboda jirgin ya samu yayi sauƙi wurin tafiya. To cikin rage mutanen nan ba su a ce kai ko kai ko kai, shana sa a yi kuri'a, sannan wanda kuri'an ya kama ka kai za ka faɗi, kai za a jefa ka cikin ruwa. In kuri'a ya kama ka kai za a jefa. Shikenan da an yi kuri'an shi ya sauko ko annabi Yunus, da an yi shi ya kama shi, da an shi ya kama shi. Su kuma sun san tun da aka yi tafiya, tafiya kaɗan da aka yi na ba mutumin kirki da ya kai annabi Yunus. Ai kun san in an taru ba na kirki da ya kai ba annabi, ko dai akwai da ya kai shi. To shi suna ganin kama in ma an jefa wani ruwa ba irin wanga ba. Sai aka yi na farko annabi Yunus, aka yi na biyu annabi Yunus, na uku annabi Yunus. Sai za su ake yi, sai ce ku bari. Shi kurum ya cire rigar shi ya jefa kan cikin ruwa. Yana jefa kansa cikin ruwa, Ubangiji Allah ya ce ma wata babban kifi, big fish, ya ce swallow him. Shi ta hadiye shi.
Zai kaga mutum zai tuma ya shiga cikin ruwa ya samu ya iyo, yana haka she kifi ta hade shi kumbulum ta sa shi cikin ciki. Sannan she Allah ya yi ma kifin wahayi, ya ce na ce ki hadiye shi, amma naman shi ba naman cinki ba ne, kashin shi ba kashin tattaunawanki ba ne, ki adana min shi cikin cikinki kawai.
Allahu Akbar.
She Allah gaskiya she ta ɗauke shi da ta kai shi kasan teku, shi ya san ya mutu ma, amma da ta kai shi ya kai wurin she yayi haka ya haka ya haka, she ga bai mutu ba. Ƙarƙashin tekun she ya ji ana subhanallah subhanallah subhanallah. Su ake subhanallah? Ba mutane. Su ake subhanallah? Kifaye. Shi sa Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba wani abu face yana yi ma Allah tasbihi, yana gode ma Allah, amma ku ne ba ku ji. Sai ce in dai dabbobi na yi ma Allah tasbihi, ni dan adam me dan saurayi? Sai shi ma ya fara la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Kaga cikin kifi ne ya zama prison. Eh, shi sa kai ma an kama kan nan ka shiga mina kenan prison. Dan Allah wurin nan in ba Allah ba zai fi da shi, ai ba shi ko. Sai ya ta addu'a la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin, la ilaha, haka ya yi, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سألت تناجي كيفي fito min da shi, shi ta fito da shi. Shi Allah ce ki amayo shi, ta amayo shi, kan ta amayo shi. Shi Allah ce wa anbatna alaihi shajaratan min yaqtin. Sai Allah ya bari wato itacen yaqtin, abin nan kenan, alamuna, kankana alamuna, watermelon. Shi watermelon nan itacen shi nan yana gyara jiki ƙwarai. Sai aka amayo shi, da aka amayo shi, shi Allah ya bar wannan ganyen watermelon nan ya tsiro kan Annabi Yunus, shi ya zama masa kamar wani pomade ne ya shafa jikinsa ma, shi ga sha mike ya saya. Shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, akwai wani dan wanka ba annabi, sunan shi Annabi Yunus, kifi ta hadiye shi ta kai shi cikin ruwa, abin da ya fidda shi shine addu'a guda ɗaya. Allah kamar manzo Allah na tambaya wani addu'a ne, shi Allah ya ce mai wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Sai ce da yayi wannan addu'an Allah ya kai da shi, Allah ce fastajabna la, shi na karɓi addu'an, na ansa addu'an, wa najjaynahu min al-gham, kuncin da yake ciki na fidda shi, wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk wanda ya shiga cikin kunci yayin addu'an ga ni Allah na fidda shi.
Allahu Akbar.
To zan tambaye ka, inda kake cikin America nan ya kai cikin cikin kifin nan? To an fidda wani, ashe kai ne mafi cancanta ma fidda kai, naka ne sauƙi a fidda kai. Shi yasa in an kama ka, kai ma ka ta la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Kai barin ga muku, tun ba a kama ka ma ba ka tayi.
Insha Allah.
Domin yanzu aka wasu sun shiga cikin damuwa, yanzu wani kuma na cikin bakin ciki, wanda ke cikin bakin ciki kaga kana cikin damuwa ko, kai ma ga addu'anka. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. In kana wanga addu'anka duk damuwanka Allah ya fi da shi. Ko kuma ka ce Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluka Allahumma bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghayb 'indak an taj'ala al-qur'ana al-'azima Rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Manzo Allah ce duk wanda ya wanga addu'an ga yana karewa duk damuwa sha Allah ya fi da shi baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Na gama ka da Allah, dan bid'a da kake America, ajiye bid'a gefe, ajiye laya gefe, ajiye rubutu gefe, ajiye haushi na gefe, kama shi dai fi da kai. Ajiye haushi na gefe, ajiye haushi. Yanzu ka shiga kana neman addu'an ga, ajiye haushi na gefe, zo ka yi recording ka aje ka ta ji. Sannan malamin bokan kan nan ka ajiye shi gefe, bai maka komi. Tun da ka ce green card kake so, wanga shine maganin tafiyanka. Ya Allah, kai ne Allah. ‘Yan wayenmu wanda suke ƙasar Amerika, ya Allah ka fidda su cikin wanga bala'i. Ya Allah ka kawo saukin al'amarin baki ɗaya. Malam, yanzu aka file biyu ya tashi. Shekaran jiya daga Los Angeles, a shekaran jiya daga New Jersey kenan. An kama rana guda kuro an kama mutane 538. Kana nan na 19 ka kawo takardanka. Kai barin ga akwai ba Amerika ma da aka kama shi. Ba Amerika an kama shi, kan a gane yana da takarda har an kai shi sannan ka komo da shi. To baranta na kai baki ko wani dangana. Ban san damuwan shi da mutane ba. Shi sa Allahumma kfina, Allahumma kfi ikhwanana almuwatin, Allahumma kfina, Allahumma ikfi ikhwanana almuqimin fi Amrika bima shit. Allahumma ikfi ikhwanana almuqimin fi Amrika bima shit. Allahumma ikfi ikhwanana almuqimin fi Amrika bima shit. Wallahi kun ga musiban Trump nan shi Allah. Kaka bar azana wani rubutu gana kawo maka. Kaga addu'an da nayin ga ba 1 CD, ba $1, ba komi free. Ajiye haushi na da haushin ahli sunna gefe, ka kama abin da zai taimake ka duniya da lahira. Amma kai wasa kana gama shan rubutu da su kama ka. Kana sa laya da su kama wurin layan ma wuce da kai.
Allahu Akbar.
Wanga addu'o'in da manzo Allah yayi ne. Sannan akwai kuma addu'o'i daban-daban. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wa la takilni ila nafsi tarfat ayn. An ce kai karatu, ka ki karatu. Haddace ka doki ka haddace. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wa la takilni ila nafsi tarfat ayn. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Shi ma in ka gama duk damuwa Allah ya fite. Sa'annan kuma in takaddunka na hanya yanzu bai fito ba, ya iya je tare don shakiyi ne. Akwai wannan yanzu aka wani takaddun shi na nan ya iya je tare shi, kai ma ka tace Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu as-sa'ba idha shi'ta sahla.
Allahu Akbar.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu as-sa'ba idha shi'ta sahla. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma yassir wa la tu'assir. Ba laya, ba rubutu, ba kambu.
Sama.
Ajiye haushin mu ka kama.
Wallahi tallahi.
Allah sa mu gane. Ustaz jamu je. Na'am.
Rabi'an.
Ga kuma wato yanzu za mu je kan ayoyin da in mutum aka yi masafi zai karanta su. To dalilin da yasa muka siya kenan, abin da yasa na siya na bata lokaci sosai, domin in ɗan wayanka na cikin kunci ana barin komi ne a concentrate kansu.
Kwarai.
Sannan sauran mu duka baki ne bayan Allah, da mu da muke nan da wanda suke America, kuna cikin ba ku cikin damuwa, in kai sujada ƴan gara duka ku ta musu addu'a saboda Allah, domin alkhairin da ke fitowa wurin waɗannan mutane yana zuwa Ghana, America, England, Germany. Dalilin su wayansu sun kare university.
Kwarai.
Sababin su wayansu sun samu wurin kwana. Sababin su ayi ma mutane jinya sun samu lafiya. Dalilan su bayan Allah, kaga wanga kujerar ga wani ba America ya sai, teburin ga wani mutum na England ne sai, fitilun ga gashi nan, POP ga duka mu da su muka yi. Rana ai in aikin haji ya kai zaka ga an kwashe mutane da barin gyan kuma percentage mutanen da ke zuwa aikin haji kasan Ghana ga wallahi 80% duka kuɗin Turai yake fitowa.
Kwarai.
America, England, Germany, Europe haka suke biya. Don Allah wa'angan suka shiga cikin kunci, ai ya kai kai kiyamul laili cikin dare duka don Allah ya fi da su.
Da layya.
Ko bai kai ba? Ya kai.
Wallahi.
Ya kai.
Kwarai.
Kisa duk wanda zai tashi cikin dare yayi sallah, kai sallah. Kai sallah. Abin da yake yana duka ya gaji ya bari, kwana biyu ya gaji ya bari.
Insha Allah.
Ya gaji ya bari. Allah ya sa sharrin ya zama alkhairi.
Allah sa sharrin ya zama me? Ya zama alkhairi. Shi sa bayan Allah, don Allah suna neman addu'a, mu musu addu'a, kun ji? Ƴan wayenmu ne suna cikin kunci, suna cikin damuwa, sannan kuma yawan neman kuɗi wurin su ya rage yanzu. Yawan neman kuɗi. Mun gane, a aiko min kaza, wani zai aiki, aikin 10,000 shi a ce mai 30,000. Mutum zai aiki daga America, shi aikin 10,000 ne, shi ka gama baki da mai aiki a yi shi 30,000. To ya hankuri. Yanzu ba lokacin musu sata ba ne, rage sata. Mun gane ku, ku ji tausayinsu. Yanzu kana da kuɗi ma ka musu momo, ka aika musu momo. Ko ba haka? Wani hannu na wanke ka, ran da bai wanke ka, kai me za ka yi? Sai kai ma ka wanke shi, ko ba haka? To ja mu je Ustaz. Yanzu mun karanta, za mu je kuma ayoyin da ake karanta ma waɗanda Ubangiji Allah ya kaddara safi ya same su. Ja mu je Ustaz.
رابعا.
Rabi'an, na huɗu.
آيات السحر المذكورة في سورة الأعراف.
Akwai wasu ayoyin sihiri, ayoyi da suke da alaka da masu safi a cikin Alkur'ani. Dama Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, ko ba ka ba, wa rahmatun lil mu'minin. Shi yasa Alkur'ani shifa'un ne, waraka ne, rahma kuma lil mu'minin. Daga cikin wannan ayoyin na ayat as-sihr al-mazkura fi surati al-a'raf, ayoyi da suke maganan safi. Tunda safi ne, sha je kan ayoyin safi, a je a ga, a tuna da masu safi, a tuna da masu safi ga yanda Allah ya yi da masu safi, a tuna da masu safi ga yanda Allah ya me, ga yanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma masu safi. Suratul Araf, Ubangiji Allah na ba mu labari. Bismillahir rahmanir rahim. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال بل ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Allahu Akbar.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Allahu Akbar.
Kisa zaka fara kan wa auhaina ne, mafi yawa inda ake farawa kenan. Mun gane, na koma baya ne don ku gane yadda aka yi wa haina ya zo. Don ga masu safi, ga wanda ya kawo masu safi, Fir'aun ya kawo masu safi, sannan kuma ga masu safin su zo. An shirya har suka ce za mu gama da shi, in mun gama me za ka ba mu? Politics ne za yi siyasa, mu da kai za mu yi, mun kare me za mu? Shi ce in kun kare na ba ku masayi. Yanzu na kare ba sha na raba masayi ba.
Na'am.
Aha, haka ake yi.
Ya shiga.
Yasa Fir'auna ya ce ku dai ku yi aiki, in kun kare kai ka zama kaza, kai ma ka zama kaza, kai ma ka zama kaza, kai ma ka me ka zama kaza. Wani ya ce ina kenan, shi ya ce na'am. Qala na'am wa innakum lamina almuqarrabin. Ka ku damu, ku yi min magani har mu rinjaye shi. Bi ma'ana ku bar mu shiga mu yi takara har mu yi rinjaye. In mu yi rinjaye ga kujeru na ba ku, kuma ga ku gani. Shi suka ce to ba damuwa. Yanzu wani rinjayi ne masafa da Annabi Musa. Shi suka gamu mala, da suka gamu shi suka ce ma Annabi Musa, qalu ya Musa, suka ce ya Musa, ya kai Musa, imma an tulqi. Annabi Musa, imma ka jefa, Musa jefa, wa imma an nakuna nahnu almulqin. Ka jefa ko mu jefa? Insha Allah ce ƙyale su su jefa. Shi ya ce musu qala bal alqu.
Allahu Akbar.
Wannan taha kenan ko? Nan ga sai ce qala alqu, ku jefa. Suka ce mu fara. Yace eh, ku jefa an ga me kuka zo da shi.
Dole.
Falamma wani ya ce ba komi, akwai komi.
Zaka ga shiga komi nan.
Allahu
Wani lokaci kuna ya kuyi magana she in saya in koma kan magana. Dalilin ne yasa nake haka don ni da ku duka in kaga wani ya ce ba komi ya fahimci karatun kenan. Ka gane ko? Shi yasa yanzu ya ce ba komi, za mu gani akwai komi ko ba komi.
Dole.
Shi yasa ji akwai komi ko ba komi. Allah kuma zai faɗi maka akwai komi ko ba komi. Shi Allah ya ce falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihrin azim.
Allahu Akbar.
Allah ce suka jefa, suka tsoratar da mutane, suka sihirtar idon mutane. Waja'u, Allah ya ce da Annabi Muhammad, ja'u sun zo bi sihrin azim, da safi mai girma da suka jefan nan. Alqaw hibalahum wa isiyahum, wasu suka jefa sanduna, wasu suka jefa igiyoyi. Ka jifa, suna jefa sandunan suna zama macizai, suka jefa igiyoyi suka jefa macizai. Macizai wurin da sun kai over 200,000.
Allahu Akbar.
Suna shiga suna haka, suna shiga suna haka. Barin gaya maka abin da yasa nake akwai komi.
Dole.
Annabi Musa Allah ya ce fa aujasa fi nafsi khifatan Musa. Har Annabi Musa ya razana, ya ce ah, Allah ya ce la takhaf, kaka ji tsoro, innaka antal a'la. Yasa akwai komi.
Dole. Ya shiga. Amin.
Allah ya ce qulna la takhaf. Musa, kaga abin da ka gane ka kai ji tsoro. Yau zaka gane wane ne Allah. Shi Allah ce gabanin ma ka jefa, ina son ni Allah gaya maka innaka antal a'la, ka rinjaye su duka.
Gaskiya ne.
Shi ce ya ce Allah me za yi? Shi Allah ce wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Jefa abin da ke hannun damanka. Me zai ya ce ya hadiye duka su baki ɗaya. Inna ma sana'u kaidu sahir. Duk abin da ka gani na sharri ne na masafa. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Duk masafi in ya kalubalanci musu Allah wallahi bai karewa lafiya. Ji Allah kenan. Shi sa da suka jefa nan shi Allah ce da Annabi Musa wa au'aina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Allahu Akbar.
الله تدعى النبي محمد وأوحينا موسى الله مكتي موسى muka mai wahayi an alqi asak, sandan da ke hannunka nan ai sun jefa, kai ma jefa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah ya ce da Annabi Muhammad fa idha hiya talqafu ma yafikun. Ai bi mana auhayna ila Musa an alqi asaka fa alqa al'asa.
Na'am.
Allah bai surutu.
Ina.
Mun ce ma Annabi Musa ya jefa sanda, ba shi kuma ya ce shi ya jefa ba. Alqa auhayna ila Musa an alqi asaka, bi mana an alqi asaka madha baqi fa alqa al'asa. Jefa shi jefa. Insha Allah ce da Annabi Muhammad shi ka gani. Fa idha hiya talqafu ma yafikun. Akwai abin da ake cewa fiqhul lugha. Fiqhul lugha shine akwai kalma in an faɗi ba shi an fassara ba, kana ka gane kalmar yayi aiki. Shi yasa zan gani ko kun gane na. Fa idha hiya talqafu ma yafikun.
Allahu Akbar.
Fa idha hiya talqafu ma yafikun. Sai sa an ce talqafu ya mana shi.
Hadiyewa shi yaran kuna gane wallahi.
Dole. Sai sunna.
Kuna gane.
Allah ba da lada.
Talqafu bima shi ta fara am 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 ta fara, shi ta hadiye guda, shi ta hadiye biyu, ta ga guda da biyu ma ba hadiye, shi ta gama 10, am ta gama 1000, am ta gama 10,000, ta gama 100.
Sise.
Da ta yi haka ta kare, shi ta lashe, ta duba ba kowa, she Fir'auna. Ta yi nan, ta yi nan, ta gama, she ta juyo. Akwai malumma da suke ba da labari yan banu Isra'il, Isra'iliyat. Manzo Allah ce hadithu anhum wala haraj, ku yi bayani ba damuwa, in gaskiya ne dama mu gaskiya muke bi, in ba gaskiya ba ne ba mu imani da shi ba. Suka ce da macijin talla, da macijin Annabi Musa ta lashe na kowa ta kare, ta yi haka, ta yi haka, ba ta ga kowa ba. Fir'auna na zaune, she ta zo, she ta yi haka, ta yi haka, she Fir'auna ya ce Musa kamata.
Allahu Akbar. Ya ga mutuwa.
Annabi Musa kuma na kallon shi, ya ce Musa kamata mana, ai an kare kamata. Sha Annabi Musa ya haka ya haka, shiga tana.
Allahu Akbar.
Shi Allah ce fawaqa al-haq wa batala ma kanu ya'malun fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Allah ce gaskiya ya tabbata, gaskiya ya tabbata. Wa batala ma kanu ya'malun, duk wani aikin banza, duk wani karya, duk baki da fasada ya bace, gaskiya ya bayyana. Me gaskiya ya gane gaskiya, makaryaci ma ya gane gaskiya. Sha Allah ce fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Sagirina dhalilina maqhurin, sagirin dhalilin maqhurin. Allah ya ce ghulibu, aka rinjaye su, sagirina duba ana iya a maka rinjayin kaskanci. Mun gane ko ba ka ba? A daga ka, a buga ka da kasa, a kunna maka mari, a ja ka, a tome riganka.
Dole.
Kai da wanda za ku yi fada ba, kai da wanda za ku yi fada ba, ya kukunna maka mari, ya daga ka, ya buga ka da kasa, ya tube wandonka, ya tube kai kare, ya ja ka, aka ce ya hankuri bar shi. Shi ne fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Ka kai kankan don Allah zan tambaye ka, irin wanga dukan in an ce tashi kai fada kai. Irin dukan da in an kasha kana nema a raba, akwai wani fada wallahi kana nema su rabo ne. To shine fagulibu hunalika wanqalabu sagirin. Sha Allah ce fa ulqiya as-sa'aratu sajidin wa ulqiya as-sa'aratu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Da suka sha duka malam suka yi lam. Kaga bi ne ba su mamaki ba. Yanzu maciji guda ya hadiye over 200,000, tumbin kuma ba wai yayi girma ba ne, ina suka bi. Annabi Musa na kallon sa, su ma suna kallon shi. Shi ya ce to yanzu mun gama, ya za yi? Wa ulqiya as-sa'aratu sajidin. Dukan shi suka fara suka sujada. Surun over 200,000 suka sujada. Da suka yi sujada, Annabi Musa na kallon su, Fir'auna kuma na kallon su. Wanga sujada na wane ne? Don wa aka saba mai sujada? Fir'auna. To yanzu wanga sujada in particular, liman, it belongs to who? She cikin sujada fa suna kasa. She mutane over dubu, over thousands suka buɗe baki suna cewa qalu amanna bi rabbil alamin, qalu amanna bi rabbil alamin, amanna Bi rabbil alamin. Mu yi imani da ubangijin talikai, mu yi imani da ubangijin halittu. Akwai da suka ce shai Fir'auna ya fara haka yana ce dama ni kenan, shai suka ce Rabbi Musa wa Harun. Suka ce ba kai ba, na Musa. Ba ni ba, ai bai ma kowa sheni. Sai ka ce amma wan ba naka ba ne, na wane ne? Rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da ubangijin Annabi Haruna. She ya ce qala fir'aunu amantum bihi qabla an adhana lakum inna hadha lamakrun makartumuhu fil Madinati litukhrijuu minha ahlaha fasawfa ta'lamun la'uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la'usallibannakum ajma'in. Yace wanga makirci ne. Kaga zan muku wani magana don ku gane yadda mushrikai da yan bid'a da yan darika suke makirci.
Na'am.
Wa ya kawo su masafan nan? Wa ya kawo su?
Firawuna.
Wa ya sa su aiki?
Firawuna.
Zuwan sunan wa suka zo su yi ma aiki? Annabi Musa ya san su.
Sam.
To ku ji yadda mushriki ke yi. Shai Fir'auna ya ce amantum bihi qabla an adhana lakum, yanzu za ku yi imani da Allah nan gabanin nin ce ku yi. She ya ce okay, inna hadha lamakrun makartumu fil Madina. Dama na samu labari wanga makirci ne, gabanin ku zo ma kuna na Musa kun hada baki. Eh, kun hada baki. Shi sa ni ba wandan tijaniyan da zai makirci yake bani mamaki.
Sama wallahi.
In kaga makirci ɗan darikan nan kamar Fir'auna ya ticin su.
Dole. Amma
Duba sun iya makirci ba gani ba. Ba su san Qur'ani ba, ba san hadisi ba, ba san addini ba, shi makirci. Duk lokacin da na karanta makircin Fir'auna ga shan tuna da yan darika.
Kwarai kuwa.
Eh, duba su yi ma'alus suna makirci. In suka yi fada da juna su yi ma juna makirci. Ko ba ka in suna shiri, in suka zo ba su shiri su yi ma juna. Ba manyan shegu ba ne wurin makirci ba. Duba in suka yi makirci, kai kanka kasa wanga sun zauna class wurin Fir'auna.
Sise wallahi.
Yace inna hadha lamakrun makartumu fil Madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Yace kun hada baki ne kun gani. Shi sashe maluma suka ce in ka zo in safi ne ba laifi ba ne a karanta wanga ayoyin nan. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa'a alhaq wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin faghulibu hunalika wanqalabu saghirin faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Shi ma ba laifi ka kara na biyar. Ustaz, me na biyar?
الآيات التي في سورة يونس.
She kuma ka bar Araf ka kuma zo suratu Yunus. Ustaz, me ke cikin suratu Yunus?
وهي قوله تعالى:
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون قال بل ألقوا. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الحق بكلماته ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. برن كرنت آية كبا. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Allahu Akbar.
Ma'ana ayoyin da kanshi na guna maka cewa lalle safin na ya kare.
Insha Allah.
Sannan kuma Ustaz mu je gaba.
الآيات التي في سورة طه.
Sannan shaka koma kuma suratu Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa.
Sise.
Sheka karanta har ka, amma ba Taha da kanshi karanta, a nan ga zaka zo qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا
Allahu Akbar.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
يفلح الساحر حيث أتى.
Allahu Akbar.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
To wannan ko ya kamata duk mai rukiya shi ma ya hame ya haddace shi. Ustaz na bakwai jamuje.
قراءة المعوذتين.
Qira'atul mu'awwidhatayn. In ka ɗauko Fatiha ka sauko ayatul kursi ka je ka kawo amanar rasulu kana karewa wa auhaina ila Musa, sannan ka zo wa qala fir'aunu tuni, sannan ka zo qalu ya Musa. In ka gama malam ya ce qira'atul mu'awwidhatayn. Mu'awwidhatayn ayoyi surori guda biyu masu tsarewa, kana karanta su kuma tsari ne. Ya kai haka ja mu je Ustaz.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha الحبيبة الصديقة بنت الصديق حبيبة رسول الله، الصديقة بنت الصديق حبيبة رسول الله. Ita mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, sannan sweetheart manzo Allah. Abin da sa na ce sweetheart manzo Allah don ‘yan shi'a su mutu da haushi, karnuka, don karnuka su mutu da haushi. Kai ka rashin kunya, she matan ubanka za ka yi rashin kunya.
Na rantsi da Allah.
Ai ba tsinan ne kamar wanda ke yi matan uban shi rashin kunya. Duba duk wanda kaga yana rena umman shi shege ne. Ko ne?
Na'am.
Wallahi shege ne.
Haka ne.
Shi da kana shegu ne kana ganin sunna. Baban manzo Allah babanmu ne.
Haka ne.
Sannan matan shi fa
Iyayenmu.
ya kai kan me?
Dole.
Me dalilin? Wa azwajuhu ummahatukum ko ummahatuhum. Matan manzon Allah iyayenmu ne.
Na'am.
Yanzu kai dan tambaye ka don Allah, dan ummanka da Nana Aisha waifo ne? To kai baka so a rena uwa ka kamar baranta Nana Aisha. Nana Aisha tafi uwa ka.
Ni ma na ta fita. Habibatu Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ta zauna daki manzo, ita da manzo Allah sun tube suka shiga ƙarƙashin bargo suka yi kwana.
Dole. Mai.
Aka ce manzo Allah duniya duka wa kafi sai ce na Aisha.
Soyayya.
Shi suka ce manzo Allah ba batun mata muke. Yace to kun tambayar wa nafi so. Ita nake so.
Allahu Akbar.
Shi aka ce manzo Allah ba batun mata muke, batun maza. Yace babanta.
Allahu Akbar.
Ai shi sa duba kaga macen kana son ta sosai, babanta masoyinka ne.
Dole.
Eh.
Ya shiga.
Duba ana iya ko akuyan gidansu ma yana baka sha'awa. Duba in kana wasa kana soyayya da wallahi sai ka ga shi akuyan gidansu. Sai ka ga akuyan gidansu ka ce mata kwan lafiya.
Wallahi. Hujja.
Da safiya za suke ka kana wanke bangon gidansu.
Sise.
Soyayya ba abin da bai kai wasa kana so mace sai ka wanke bangon gidansu. Wallahi ka wanke, a ce maka ka zo ka share, ka zama zumi lion, ka share ka je bola. Akwai wanda yake ya je yana zuwa mace, yana barin ya bar aikin shi fa, yana zuwa ma gidansu ya je jida ruwa, ya jidi ruwa, ya cika ankwaran gidan duka.
Allah ba da sa'a.
Mai aikin shi ma dai da me shi an bar aikin. Ba laifi ba ne kai soyayya, shi soyayya ba laifi ba ne, ba laifi ai soyayya, ba laifi. Ko dai Hussein.
Allahu Akbar.
To na Aisha, kaga mafi yawa hadisi, almajiran hadisi ko malumin hadisi mafi yawa kun lura in dai bayani hadisi rawin nan shi an saya kan shi ai bayani wane ne shi. Kaga mun ka gane matsayin shi, she maganan da zai fito bakin shi yayi mutunci wurinka. Shi yasa tunda na ce as-siddiqa bintu Siddiq, wani ya ce me yasa ta samu siddiqa?
Bintu Siddiq.
An ce ta yi zina, ta ce bata yi ba. Aka ce ta yi, ta ce bai ta yi ba. Allah ya sauko da aya ya ce bata yi ba. Waye gaskiya? As-siddiqa. Sannan babanta kuma kowa ya karyata manzo Allah ya ce ni na yadda. Wani ya ce ya aka shi ma ya zama siddiqu. Abubakar as-Siddiq. Manzo Allah ya je Isra wal Mi'raj ya dawo. Abu Jahl ya zo iske manzo Allah na zaune ya shiru. Shi Abu Jahl ya ce manzo Allah yanda na ga idon kanga akwai sabon magana ne. Manzo Allah ya ce ƙwarai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace don kai in an ganka a kukullun akwai magana. Shi ya ce eh akwai magana. She ya ce da manzo Allah to yanzu wani magana ne akwai? She manzo Allah ya ce mai she manzo Allah ya ce mai jiya na je wurin Allah. Na je Isra wal Miraj, na je na dawo. Na je Isra wal Miraj. Na je Baitul Maqdis. Da na je Baitul Maqdis nan she kuma na je na dawo. She ya ce ma manzo Allah cikin dare guda. She manzo Allah ya ce eh. Kaga dama ya jima yana neman manzo Allah. Shi ma kiri kullun yana target ne ta wani hanya da ya zo maka. She ga kan wanga da ya samu manzo Allah. She ya ce da ranar bai fada ba, bai fada dama mafadaci ne. Ba ƙaramin shaki ba, ranar ladabi yayi. She ya ce da manzo Allah ina baka hankuri, na tara mutane kai ka gaya musu abin da ka gaya min ga. She manzo Allah ya ce eh eh na gaya musu ba komai. She ya ce to zauna zan kira maka mutane. She ya ce ya Quraish, ya aka cika. She ya ce ya Muhammad akhbirhum billadhi akhbartani bihi anifa. Abinda ka gaya min dazu dazun nan, waƙa bakin mai waƙa yafi daɗi. Ban son nin faɗi a ce na maka karya. Shi saka ka sake wani magana gaya musu. Shi manzo Allah ya ce jiya na je Baitul Maqdis na kuma dawo. Shi ce kun ji? Suka ce eh. Aka fara ai ƙarya, wai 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 wai. To kowa wuri ya san manzo Allah ya kare nashi. She suka bar wurin manzo Allah suka ji Abubakar Siddiq. Suka ce ya Abubakar, abokinka kaji ya zo da sabuwa. Ya ce menene sabuwan? Ya ce yaz'umu, yana da'awa, he claims, yana da'awa ya je Baitul Maqdis cikin dare guda kuma ya dawo, ya je da dare kan asuba ya dawo. Shi Abubakar ya ce shi ya faɗi. Suka ce eh shi ya faɗi, ba karya muke mai ba. Shi ya ce in kana qad qala dhalik, in dai lalle manzo Allah ya gaya muku maganan ga ba ku kuka kaga ba, wallahi ni na yadda.
Allahu Akbar.
Abubakar ka yadda? Ya ce na yadda mana. Cikin dare dai a je Baitul Maqdis a dawo, tafiyan wata guda. A yi shi cikin dare dai. Ya ce na yadda. Suka ce kana da ban mamaki. Ya ce ku ke da ban mamaki. Ya ce ni yana gaya min cewa Jibrilu na kawo mai sako daga sama kullum na yadda. She yanzu ya ce shi da kanshi ya je, me zai hana ni yadda? Manzo Allah na gida ya samu labarin Abubakar ya endorse, ya yadda. Manzo Allah ce lalle anta Siddiq. Har Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bi, wanda ya zo da gaskiya wani kuma ya gaskaka shi. Wa ya zo da gaskiya? Manzo Allah. Wa ya gaskaka shi? Abubakar. Abubakar Siddiq. Shi yasa muka ce as-siddiqatu bintu Siddiq. Shi yasa ko ni kaga dan iska ne mafi shakka baban shi ma kin kon dan iska ne. Allah ya kiyaye. Ustaz, me tace?
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى يقرأ على نفسه بالمعوذات وينفث.
Tace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata gare, idza ishtaka, in yayi rashin lafiya, ai idza ishtaka min marad, manzo Allah na iya yayi rashin lafiya. Allahu akbar. Yanzu da mu jin yayi rashin lafiya me yake rubutu yake sha ko laya? Ko? To yanzu manzo Allah ya rashin lafiya, in manzo Allah ya rashin lafiya, Nana Aisha mijinki in ya rashin lafiya me yake yi? Nana Aisha me yake yi? Yana shan laya, yana shan rubutu ne.
يقرأ على نفسه بالمعوذات.
Yana karanta kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sannan yayi wannan ya kare.
وينفث.
Sai ya tofa, sannan yayi me? Shi ya shafa ma cikin shi. Haka yake shafa cikin shi. Don Allah in wani ranar na rubutu na da halacci, da Allah manzo Allah bai kira wani ya rubuta mai. Manzo Allah bai abu ya kai ka samu wayoyi. Ni abin da manzo Allah bai yi ba, ni hankali na bai ɗaukan shi. Banda wayoyin abin da manzo Allah bai yi ba, ni banda karambani. In ya karanta shi ne sai ya shafa. Sannan me? Falamma
فلما اشتد وجعه.
Da alwaja'uhu, da rashin lafiyansa yayi tsanani, lokacin da manzo Allah ya rashin lafiyar mutuwa, me ta yi?
كنت أقرأ عليه.
Sheni in karanta, domin yayi manzo Allah yayi laushi, yayi taushi, bai iya karatu. Sheni in karanta.
وأمسح بيده.
Allahu akbar. She ta ce ni ina karantawa, aka san cikin hannun shi yake tofawa. She yanzu na she yanzu ita za ta karanta da hannunta ko da hannun manzo Allah. She ta ce ina karantawa domin hannun shi yafi hannuna albarka. She dokin shafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Raja'a, na'am.
رجاء بركتها.
Raja'a barakatiha, saboda albarkan hannu. Allahu akbar. Yanzu abin tambaya ma yanzu, hannun manzo Allah akwai albarka? Ai in ba albarka hannun manzo Allah, ina albarka kuma yake?
Wallahi.
Dubarin ga muku, kun ga hannun nan?
Sallallahu alaihi wasallam.
An taba tafiya aka ji kishirwa, mutane 1400 ba ruwa. Shi aka zo aka ce mai Rasulullah, manzo Allah, ba ruwa. Shi ce ba ruwa, suka ce eh ba ruwa. Ya za a yi? Suka ce manzo Allah, ai shi sa muka zo wurinka. Ya ce to shikenan, kuna da wani kadan? Suka ce akwai kadan da za a sha na wato kofi guda haka. Shi manzo Allah ya ce ku kawo. Shi suka kawo. Manzo Allah ya sa hannun shi ciki. Shi ya ce ku zo. Kowa ya zo, ku zo da nan kun san ankwara ko? Kowa ya zo da ankwara da wani silbobi. Manzo Allah ya ce kowa ya kawo nashi, kowa ya kawo nashi malam. Sabai na kallo, ka san nake jidarwa ba bakin bofe ba. Ba rafi ba, ai gindin rafi ake zuwa. Manzo Allah ce ku zo yau. Da manzo Allah ya haka, ya haka, she fida hannu. Yana fida yanda kaga ruwa na fita bakin dusi sha, haka yake zuba. Sha, haka manzo Allah yi. Malam ana deban ruwa, ake ta deban ruwa, ruwa na ta zuba, ruwa sabai na kallo. Sha a zo a kawo bokati a tara, ya cika a wuce da shi, ya cika a wuce da shi, haka ake ta wucewa, aka wuce aje a ba rakun masu sha, a ba doki su sha, aje na alwala ayi alwala, masu wankan janaba su yi wanka, masu dafa abinci. Sannan da aka kare, aka cika, aka cika, da wanda za a yi tafiya duka aka yi, aka kare. Manzo Allah ce kun kare, suka ce mun kare, she kama shi ruwan ya kame. To yanzu wani Shehu nan ga Accra ko kuma Shehu mu gani. Wani Shehu Accra Kaji wani ya muku shanan da ake cewa an gansu an ga Allah na da COVID ya zo. Shehu da an ganka an ga Allah gashi da wato da babban babban nose mask. Allah ya sa nose mask. Yeah. Kai Ahlus sunna ku kabara ma Allah. Wallahi Ahlus sunna ku gode ma Allah. Ina ta ni kaza, ni ne kaza. Malam to me kai ka sa abin ai da sai ka ce mutanen Ghana, mutanen Ghana COVID nan sai mu ce eh, sai ce to ba da ma kakkuwa sa nose mask. Sai ce COVID na kike, sai ta ansa ce na kama ki. Amma she malam ya sa nose mask babba kuma kaman tawul yana yawo. An ce malam ka fito, yake fitowa. Malam fito mana. Malam na wanke hannu da sabulu, sanitizer. Cal karyan banza, karyan wofi, aikin banza, a yi a banza, a mutu a banza, a tashi kiyama a banza. Wannan ba gaskiya kenan ba. Allah ya kare mu baki ɗaya. COVID ya zo na kuma shi ma yana ya sa nose mask, bai fitowa masallaci sallah. Oga.
Allahu Akbar.
Oga. Ga rigima ga sa nose mask. Amma manzo Allah da ya haka hannun nan albarka, kun ga hannun nan, hannun nan na manzo Allah ba na ba na manzo Allah. An je yaƙin Uhud, in suka ce yaƙin Badar, kata da aka jefo mashi ya shiga ciki da shi fidda idon haka. Shi ya zo manzo Allah ga ido ya fita. Manzo Allah ya ce lafiya, ya ce manzo Allah abin da ya same ni ke. Shi ya ce kata da ina roƙonka kai hankuri da ido guda. Shi ya ce manzo Allah kan me? Ya ce in kai hankuri da ido guda ranar tashin kiyama Allah ya baka gidan aljanna. Shi ya ce manzo Allah to yanzu sannan ka ce abu biyu ne, me na biyu? Shi manzo Allah ce ko kuma yanzu yanzu in mai da maka idon. Shi ce ko? Manzo Allah ce eh. Shi ce ya Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
innal jannata, ya ce kaga janna la ata'un jamilun jazil, ba girma ba kyauta mai girma da ka gina aljanna. Ko da akwai kuɗi America, gida, mata, aljanna ya fi komi. Yace sannan kuma ni kuma ka tada mutum ne mai sha'awa ya samu mata, in je yi ma mace magana in dace da ita in aure ta. Manzo Allah yanzu zan je da ido guda, zan je wurin mata ina so da ido guda. Kai ka je da ido, wani ma ya je da ido biyu ya kare. Ka aje da ido biyu, tabar ka saya har 12, kanin ta ya fito ya ce ba ka nan, kuma kana kallo ta shiga da ido biyu. To balantana ka zo da me? Ita zalla ka san mata. Shi masala ce ka tare me kake so? Yace ya Rasulullah ruddu hali wa sallallahu li aljanna, ka maida ita ka ce ma Allah ya bani aljanna dukan naso. Shi manzo Allah ce to zo ka tada. Da ka tada ya zo manzo Allah ya karɓi kwayan idon nan ya haka shi ya shafa shi idon ya koma.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya aiki wani sahabi ya je Khaibar, ya je kashe masa wani zindiki. Da ya kashe mutum, da ya kashe shekare wani bai hude ne, ya zagi matan sabon manzo Allah, irin masu waƙa suna zagi wakan ashan nan. Yayi wakan jarbanci, ya siffata farajojin matan sahabbai ya zage su. Manzo Allah ya ce kai wannan ya kamata yi magani shi. Kun gane ko akwai irin masu wakan banza banzan nan. Shi manzo Allah ya ce wa zai bi magani shi? Sahabi ya ce manzo Allah ni na yi maganin shi. Shi wanda kuma zai maganin shi na abokin shi ne fa, sun san juna, amma musulunci ya raba su. Ya shiga Har aka je cikin, ina jin wanga mun karanta shi cikin abin na sirar nabawiya ko? Mun karanta shi gabanin mu fara hikmatu min tarikh. Ya je malam suka shiga, ya ce mai ka zo wurina? Ya ce na zo wurinka ne. Ya ce kai gashi na ga ka gyara gashinka, turarenka kuma na kan shi, ko ka barin shaki turare? Ya ce eh shaki wani. Malam da ya haka zai shaki turaren, shaido ki daga wuka ya sa mai awa biyu uku, ya caccaka ya caccaka ya caccaka, ya ce wanga duka na zagi manzo Allah da sahabbai. Ya gama da shi. Da ya caka mai she ya labe kuma bai fita don ba fitila haka. She ya yi kuwa, da ya yi kuwa shi aka ce lafiya, ya ce an soke ni. She sahabin ya ce na ji kuma bai mutu ba, she bi shi kuma ya kara mai, ya kara mai, she ya shuru. Sannan bai kuma bai wuce ba. Wallahi duwa sahabbai ku yi addu'a Allah kara musu albarka. Ya kuma jira da safe ya ji ko an yi shelan mutuwan shi. Shi aka yi shela wani ya mutu, ya ce to yanzu zani. To stairs ne, irin stairs ga mu kaddara kamar darul hadisin ga, ka san baka ka taka daga third floor ka sauko. Me ya kamata ka, ya kamata ka bi stairs nan ko? She mai ka da yake dare ne, asuba ne ko kuma kamar asuba ne haka, amma gari bai waye ba sosai. She mai kamar ya riga ya kai kasa, da ya sa kafa malam, she fito tun daga sama ya fado, kafan ya kare. Da kafan ya kare, sabai na jiran shi, abokan shi yana jan guda yana zuwa, suka ce lafiya, ya ce kafan ya kare. Aka kama aka dan doki wani aka daure kafan haka, ana tafiya ana jan kafan ana jan kafan har aka kai Madina. An kai Madina malam, she gashi na kafa ya kare. Manzo Allah ce lafiya, ya ce kafa ya kare. Manzo Allah ce aikin da na sake ce wallahi, ya ce manzo Allah wallahi na kashe shi. Shi manzo Allah ce me yasa baka kafan kai? Ce manzo Allah wurin sauka ne malam, ina gaggawa in zo baka labari. She kafan ya kare. Manzo Allah ya ce a kawo min kafan. Aka mike kafan ga manzo Allah. Manzo Allah ya duki hannunsa ya shafa kan ya kai kashin da kanshi kan hannun manzo Allah ya kai ya mike. She ya mike, manzo Allah ce saya, she saya, ce ta kai ta kai, ce to an gama. Shehu shehu zo ka yi mu gani. An ganka an ga Allah. Zo ka yi mu gani. Na ƙarshe, na ƙarshe, na ƙarshe. Ali ibn Abi Talib za je yaki. Manzo Allah ya ce zan doki tuta in sa hannu masoyin Allah da manzonsa, Allah kuma da manzonsa suna son shi. Sabai suka ce wa manzo Allah ya ce Ali ibn Abi Talib, suka ce bai da lafiya, bai je yaki, ido guda ya rufe. Don mura, mai mura sosai har yana makantar da shi, bakin kai kumbura kamar albasa. Shega Ali ya zo ido ya rufe ba gani, mura sosai, kai mura wanda ke mura sosai. She ka ga Allah ya abin ga Allah ya ji kan babanmu, malaminmu Malam Bakar Sisi. In yayi mura ba kyau, baka ka duba fuskar malam. Allah ya ji kansa. Malam da Ali ya zo, shi manzo Allah ya ce Ali me kenan? Ya ce manzo Allah mura. Manzo Allah Ali ya ce, manzo Allah ya ce Ali zo. Manzo Allah ya doki hannunsa ya shafa ido, muran ya gudu.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa Nana shi ta ce in na karanta shin shafa hannun, don hannun ba hannu mai albarka irin nashi. Shan shafa doki hannun kwan shafa ma jikin manzo Allah, domin hannun shi hannu ne mai albarka. Shi yasa kun gane fassarar albarka nan ko? Na'am. Daga nan qala Ibn Kathir, daga nan Ibn Kathir ya ce na'am Ustaz.
أنفع ما يستعمل لإذهاب السحر.
In an yi safi, in aka yi safi aka yi tsubu, mafi ayoyin da suka fi amfani, mafi ayoyin da suka fi amfani su ne mai Ustaz?
ما أنزل الله على رسوله
Shine ayoyin da Ubangiji Allah ya saukar da shi akan manzonsa don me?
في إذهاب ذلك.
Don tafiyar da wannan safin nan. Su kul a'udhu bi rabbin nas da kul a'udhu bi rabbil falaq an sauko da su musamman ne su yi maganin safi. Shi yasa Sheikh Ibn Kathir yayi wanga ta'alikin ga. Wane ne Ibn Kathir? Ibn Kathir shine muhaddithun, mufassirun, mu'arrikhun, almajiri Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Kathir almajiri Ibn Taymiyyah ne. Kuna ji Ibn Taymiyyah ko? To shi ya karantar da Ibn Kathir, ya karantar da kuma Imamul mai, ina ji Imamul Zahabi.
Da su Ibn Abin na Ibn Qayyim al-Jawzi, dukkan su almajirai. Da ka ji sunan almajiran Ibn Taymiyyah, ka san wane ne Ibn Taymiyyah. Shi yasa shi ce al-hadith, na'am.
لم
Wa fil hadith.
وفي الحديث.
Wa fil hadith, a cikin hadithin ji Ibn Kathir kenan.
لم يتعوذ المتعوذون بمثلهما.
Ba wanda ya taba neman tsari da wani aya kamar irinsu. Ba wani aya da ake neman tsari da su ya kai kul a'udhu birabbin nas da kul a'udhu birabbil falaq. Shi yasa bayan Allah, bayan safin nan ina kuma gaya mai yan wayena da ke kasan America, da safe ka karanta kul a'udhu bi rabbil falaq so uku, kul a'udhu bi rabbin nas so uku, kul huwallahu ahad so uku, da yamma kuma so uku. Wallahi Trump da ICE ba su maka komai insha Allah. Kul a'udhu bi rabbil falaq so uku, kul a'udhu bi rabbin nas so uku, kul huwallahu ahad so uku, ba su maka komai. Fita ka je ka zo, in baka iyawa kuma zauna gida. Ina jin ma wani abu ya zo ma shaida kira ka baka takarda, ko kuma Allah ya muku maganin shi ku futa. Eh, ko dai Allah bai wannan ana yi. Domin Ahmad bin Hanbal da wani shugaba zai dame shi, yana ta addu'a, yana ta addu'a su Allahumma kfinihim bima shit, Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim. Kan ya kai Ubangiji Allah ya kashe shugaban, shi ya samu lafiya. Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal yana daure gaba da aka aiko aka ce ai an kashe shi, ya faɗi ya ma Allah sujada. Sai sa Allah kare mu baki ɗaya. To shi ma ya ce wa kadhalika me?
وكذلك قراءة آية الكرسي.
Sai sa in kana kuma America, kana America, ka kai wasa da ayatul kursi da safe. Ka karanta ayatul kursi da safe, ka karanta ayatul kursi da yamma. Musamman yanzu duk wanda ke sauraron mu yanzu, kaga yanzu kasan America yanzu an buga ƙarfe nawa kenan yanzu? 3 3:18 kenan la'asar. Ana karewa karanta ayatul kursi. Kana da green card, kana da passport, baka da green card, baka da passport, karanta. Duk siye-siyen da ake yin ga ya kare. Da safe kuma ka karanta ayatul kursi, magana ya kare. Shi malai ya ce wa kadhalika ayatul kursi, haka kuma ayatul kursi fa innaha
فإنها مطردة للشيطان.
suna kore shedan. Ayatul kursi suna kore shedan da aikin shedanci. Dan Allah kana neman mutane ka kora su daga America, ba aikin shedanci ba ne. Ku karanta mai ayatul kursi, ku karanta mai ayatul kursi. Kowa yanzu kai ka karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, haba ai Allah ya magane shi. Sannan mu ma muna karantawa. Shi yasa muna roƙo Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna kar ya ba mu ikon nisanta ga mai Malam Latif. Na'am Ustaz, me ke gaba zuwa?
رقية بالأدعية والتعوذات المشروعة.
Eh, to nawa ya biya nawa? Allahu akbar. Mala ya ce ruqyatun bil ad'iya. Ka san mun karanta ayoyi ko? Ta yanzu kuma ga ruqya da addu'o'i. Ga addu'o'i watta'awuzat ko sas al-mashru'a, ga jinya, addu'o'i da azkar wanda yake al-mashru'a. Man alladhi shara'a? Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Bai Allah, yanzu ina je an buɗe school kenan ko? Wayansu za su shiga university. Yanzu akwai yan wayen musulmai da yawa, wayansu za su shiga sabo suna neman admission, wayansu kuma za su shiga ba neman admission ba, school fees. Akwai wani yaro da shi ya yi ƙoƙari hostelin shi 3000 one up ko 3000 nawa? 3500. Shi ya biya nawa? Shi ya biya 1500, ya ce daru hadisi mu biya mai 2000. Shi ya biya nawa? 1500. Mu biya mai nawa? 2000. Kun ga irin wanga aikin ga. In ji manzo Allah ya ce duk wanda ke kai kawo don ya rufa ma wani asiri, ya biya ma wani buƙata, kai naka bukatan kanka tashi Allah ya biya maka. Eh, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhihi. Manzo Allah ya ce wallahu, shi Ubangiji Allah, fi auni al-abd, yana taimakon waɗanda suke taimakon ƴan uwa. Ce sa 2000 muke nema mu bashi, musamman wanga yaro lamarin shi na da ban sha'awa ƙwarai, shi ya biya wani ma. Ina jin za mu sati uku kenan school fees muke ta biya, haka muke ta biya, muna ta biyan school fees. Wani a biya admission, wani a biya school fees.
Akwai ta yariya ma ita ma nata sauran 4000. Shi yasa ina roƙon ku bayan Allah, musamman wanga yaro. Abin da sa nake son mu iya mu fidda na wanga yaro, shi yayi ƙoƙari ya biya 1500. Wani na zuwa zero ya ce malam ni ban biya komi ba, wani ma na san ya biya ma ba damuwa, shi in doke shi haka nan. Ni ban iya kwankwanto ba, ban iya cewa ha ya aka yi, ni ban yi wannan ba. In muka baka shi musallama lamarin mu ba Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi yasa ya ku bai Allah, in kadan kadan za mu tara, in kuma cikin wanda suke saurara mu nasa akwai manyan mu da suke, akwai kuma jama'a nan ga malam kai tsaye, wani ya ce malam ni na taimaka. Shi yasa yau abin da ke gaban mu kenan, muna roko wani cikin mu ya rufa mai asiri, wanda kuma zai iya taimaka iya gurgudu a taimaka fi sabilillah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan 'inda al-maut wal-'afwa 'inda al-hisab. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أستغفرك وأتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفي إخواننا المقيمين في أمريكا بما شئت. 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 يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم، واهدهم ويسر الهدى لهم. اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم. لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ عبد الصمد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ آدم بابا. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.